الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci Masjid Himmat a wannan yini na 10 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yini na 10 ga watan 3 shekara na 2025 miladiya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratun Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya na 69 a cikin wannan, 79 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon aya na 80 daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ubangiji ta'ala ce man yuti'ir rasula, duk wanda yawa manzon Allah da'a, ya bi manzon Allah sau da kafa, faqad ata Allah, to lalle ya bi Allah madaukakin sarki. Bin manzon Allah daidai yake da bin Allah subhanahu wataala. Wa man tawalla, wanda ko ya juya baya ya ƙi bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun tsallaka ko? Oh, mun fassara ta. Jiya mun akai muka tsaya ko? Ma asaba min musibatin?
Shi ne na gaba da za ka.
Za mu ƙare shi to kamar mun fassara shi jiyan nake ga. To shikenan. Na'am. Ma asabaka min hasanatin?
Na'am, min Allah.
Waran ne bai karanta ba, amma mun fassara.
Na'am, an fassara shi.
Eh, to ƙara karanta ta.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji ta'ala ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka na kyakkyawan abu ya kai bawan Allah. Anan ba ana magana da manzon Allah ba ne ba kadai, a duk wani musulmi ya sani duk abin da ya same shi na kyakkyawan abu, na jin daɗi, na walwala, na farin ciki, na murna, na arziki, to lalle fa min Allah, daga Allah ne madaukakin sarki. Falalar Allah ce subhanahu wa ta'ala wannan. Sai Allah ya ce wa ma asabaka, haka ne?
Na'am.
Min sayyi'atin fa min nafsika. Abinda kuma ya same ka na mummunan abu, haka kawai ka shiga ɓacin rai, haka kawai ka je mutum ya shiga tsautsayi ya karye, haka kawai mutum ya yi hasara, wani abu dai na ɓacin rai wanda yake mara daɗi. Annabi ya Ubangiji subhanahu wataala ce fa min nafsika, wannan kai ka jawo wa kanka. Akwai wani abu da ka aikata sai Allah ya jarabce ka da wannan damuwar don Allah ya kankare ma laifukanka. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ta'ala ce wa arsalnaka linnasi, ya rasulullah mun aiko ka linnasi ga mutane, rasulan a matsayin ɗan aiki, kai ɗan saƙonmu ne zuwa ga bayinmu, zuwa ga mutane gaba ɗaya.
Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa mai shaida kuma ka isar, lalle ka isar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa a ranar Hajjatul Wada a dandalin Arfa, annabi bayan ya gama huɗubarsa wanda ake kiranta wato huɗuba ta bankwana, wanda ya hajjin bankwana, daga ciki sanda ya tambayi sahabbai har sau uku, ba wai sahabbai ba, a halartar dukkanin mahajjata, dukkanin wakilcin duniyar musulunci a lokacin akwai wakilan musulmai a wurin, akwai wanda suka zo daga sassai daban-daban. Annabi ya ce hal ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Kowa sai ya amsa ya ce ƙwarai ya Rasulallah ka isar. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Annabi ya sake cewa ala hal ballagtu, na ida saƙon Allah da ya turo ni kawo muku? Su ce eh ya Rasulallah, bala ka isar. Annabi ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Har sau uku manzon Allah na maimaitawa. Shi yasa a nan Allah ta'ala ce wa kafa billahi shahida, Allah ya isa a matsayin shaidan ka, kai manzo ne dama kawai. Aikin manzo kuma shine ida sako. In an ce wani dan aike, mai aikin sa ya kai aike ko? In ya kai aiken ya damƙa gun wanda aka aika shi, yana da sauran aiki? Ya gama. Mun fahimta? Dama aikinsa, dutinsa shine yayi duk yadda zai yi saƙon ya isa inda aka ce ya kai. To kuma ya kawo, magana ta kare. In an buɗe an karanta, an bi abin da saƙon yake ɗauke da shi, fanima. Wannan tsakanin mai sako ne da wanda aka kai wa sako. In ba a aikata abin da ke ɗauke da cikin saƙon ba, shi dai dan aike ba ruwansa, ya cika aikinsa. Shine Allah ke shaidawa a nan cewa ya Rasulallah wa arsalnaka linnasi rasulan, kai mun aiko ka a matsayin dan aike ne, kai manzo ne ga mutane. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Wannan ayar ita ce ta raba gardama da ya shiga tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da muka faɗi jiya. Sun taho gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata rigima ko? Sayyidina Umar cewa yayi duk abin da ya same ka da kyakkyawa da wanda yake mummuna duk diga Allah ne. Haka Sayyidina Umar ya ce, yana da magoya baya akan haka. Sayyidina Abubakar ya ce a'a, abin da ya same ka kyakkyawa diga Allah, abin da ya same ka mummuna kai ka jawo wa kanka. Mun fahimta? Wato faɗa in faɗa sai ya kai ga suka ce to ai mai raba gardama shine manzon Allah, a tafi gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a ayan bayan kafin wannan Allah ta'ala ya ce wa in tusibka sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika wa in tusiko ko qul kullun min indillah. Kaga wannan ayan, wannan aya ta gaba sai ta share wannan, sai ta shafe hukuncin na kafinta. Mun fahimta? Kul kullum min indillah, na'am min indillah, amma kowanne akwai sababi. Sababin shine kai ka jawo wa kanka duk abin da yake mara kyau. Abin da ayan gaban take ƙara tabbatarwa, sai ta tabbatar da cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Abin da ya same ka kyakkyawa to daga Allah ne, sai ka gode wa Allah kan wannan ni'ima ce ta Allah ya maka. Mafhum? Abin da ya same ka mummunan abu, kai ne sababi, kai ka jawo. Mun karanta hadisai jiya, manzon Allah ya ce ko kaya ce ta soke ka, lalle wannan kayar wani laifi ka aikata sai ta soke ka don akan kare ma wannan laifi. Ko tuntuɓe ka yi, ko ka yi gulando ko baka yi ba, kai tuntuɓe ko ka faɗi ko baka faɗi ba, wani zunubin aka kankare ma, ka aikata wani laifi ne, kai ka jawo kenan. Inda baka jawo ba, akwai wani tuntuɓen da zaka iya yi ba tare da cewa sanadinsa laifi ne ba, to irin wannan tuntuɓen ɗaga darajar ka zai yi gun Allah subhanahu wataala. Tuntuɓen da kuma ka yi shi a dalilin laifin da ka yi, to dalilinsa sai a kankare ma zunubai. Mun fahimci wannan? Wannan mumini kenan. Da aka mumini ala ayi halin duk abin da ya same ka, abin da ake so ka yi haƙuri, ka zama mai haƙuri, abun riba ne insha Allah. Amma ka sani da cewa kai ne sanadiyar jawo kanka abubuwa da yawa. Inda za ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka bi manzon Allah, to abubuwa da yawa da ba za su cin maka ba, ba za su kai gare ka ba. Allah zai tsare ka. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ubangiji ta'ala ya ce man yuti rasula, duk wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, to lalle ya bi Allah madaukakin sarki. Wa man tawalla, wanda ko ya juya baya ya ki bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to kai ya Rasulallah, fama arsalnaka alaihim hafiza, kwantar da hankalinka, dama ba mu turo ka wai ka tsare su dole sai sun bi imani ko sai sun shiryu ba. A'a, Allah bai turo annabi da wannan ba. Allah bai titse annabi gobe kiyama ya tambaye shi me yasa kafiran duniya ba su yi musulunci ba. Wannan ba dutin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah bai zai tutse annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce masa cikin al'ummanka akwai wanda suka yi ta saba mini, me yasa ka bar su? A'a, ai annabi ya riga ya gargade mu ko? Ya gaya mana kyakkyawa don mu aikata mu tsira, ya gaya mana duk abin da Allah bai so a matsayin mummuna don mu bari mu tsira. To ya riga ya gama aikinsa, ya yi da saƙo, wa ma alar rasuli illa al balagh. Shi yasa Allah ya ce a nan fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka wato don ka tsare su ba, don ka kiyaye su ba. Anan Allah na nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na daga cikin daraja da annabi ya samu, Allah ya ɗan fara yi wa annabi ɗa'a cewa shine yi wa Allah. Bin annabi shine bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba karamar daraja ba ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata'ani faqad ata Allah. Duk wanda ya min da'a, ya min biyayya, to lalle ya bi Allah madaukakin sarki, Allah zai bashi ladansa. Wa man asani faqad asa Allah, wanda kai sabi Allah, to lalle ya sabi Allah, ya sabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya sabi wa, ya saba wa Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai sake cewa man ata'ani wa man ata'a al-amira faqad ata'ani. Ni kuma duk wanda yayi wa shugaba da'a bai mai tawaye ba, to ya mini da'a. Kaga sai aka ɗamfara yi wa shugaba biyayya da yi wa manzon Allah biyayya. Sai manzon Allah cewa man asal amira, duk wanda ya saba wa shugaba, faqad asani, to lalle ya saba mini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, wanda yake nuna mana abun mataki mataki ne. Yi wa manzon Allah da'a, yi wa Allah da'a ne. Yi wa shugabanni biyayya akan duk abin da ba sabo ba, yi wa manzon Allah da'a ne. Manzon Allah ko in ka mai da'a, ka yi wa Allah da'a. Shikenan magana ta kare. Mun fahimta. Ma'ana ba a son ka zama tawaye, dan tawaye. Su shugabanni akwai limit, akwai ka'ida, akwai iyaka, akwai sharaɗin bin su. Amma Allah da manzo ba maganan wani sharaɗi. In za ka bi su, ka bi su gaba ɗaya ne. Shine ka'idan bin Allah da manzonsa. Ba a yi wa manzo biyayyar rabi da rabi ya yi tasiri, ba a yi wa Allah biyayyar rabi da rabi ya yi tasiri. Amma su shugabanni akan musu biyayya ne kadai inda suka faɗi abin da yake na daidai wanda bai yi karo da na Allah ba da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Inda suka faɗi abin da yake saƙon Allah ne fa, sai a bar su da abunsu ko? Ai mun karanta wani shugaba, wani komanda da annabi ya tura cikin sojojinsa suka ɓata mai rai, ya ce to su tara kirare, suka hura wuta. Ya ce to annabi ya ce ku min da'a, suka ce haka ne. Ya ce to kowa ya shige wutan nan. Sun shiga? Ba su shiga ba. Saboda me? Ya za a ce sun musulunta, sun zo gun annabi ne don su tsira daga wuta, sannan kai ka ce su shiga wuta kuma su shiga? Gujewa wutan suka yi, shi yasa suka baro kafirci ko suka shiga musulunci, sannan kai ka hura wuta tun a duniya kana son ka kona su. Nan take wani san matashi ya ce kai kar ku tsaya, wannan matsalar bara a mai biyayya a wannan wurin ba, mu je mu tambayi annabi tukunna, in annabi ne ce mu shiga to wannan ba ja, ba ja. Da suka je kuwa annabi ya ce wallahi da kun yadda kun shiga wutan nan to bara ku fita ba har abada. Jahannama dare kenan, kun fara shiganta tun a duniya. Kaga ashe shugaba ana mai biyayya ne kadai a inda me bai sabawa Allah ba, bai saba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan amma Allah da manzonsa fa in za a musu biyayya, biyayya ce ta gaba ɗaya, ba rabi da rabi. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fis silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Shi musulunci in zaka yi shi ba a sa kafa ɗaya ciki ɗaya waje. Duk kafafunka zaka faɗa da gangan jikinka gaba ɗaya da duk wani tarukucenka. Menene ma'anar tarukucenka? Mu'amalarka, al'adunka, waye wayenka duk su tafi da musulunci. Shine ma'anar tarukucenka. Kar ka bar wani abu daban ka ce shi wannan wajen musulunci yake, sannan kuma kai kaza kuma yana cikin musulunci. A'a, gaba ɗayan ɗungurungun al'amuranka ka bi Allah da su, ka bi manzon Allah da su.
Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wannan ka'idar ita ta sa Allah ya ce duk wanda ya bi annabi ya bi shi. Man yuti rasula faqad ata Allah. Me yasa? Saboda shi annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kaji ya faɗi ba son zuciyarsa bace sallallahu alaihi wasallam, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah sai ya tsarkafa shi, ya sharɗanta sharaɗin masa biyayya da yi wa manzonsa biyayya sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuti Allah wa rasula faqad rashida wa man yasi Allah wa rasula fa innahu la yadurru illa nafsa. Duk wanda ya bi Allah da manzo wannan ya shiryu, ya daidaita, ya kama hanya miƙaƙƙiya da za ta kai shi har aljanna. Wanda ko ya sabi Allah da manzonsa, to wannan bai cutar da kowa ba face kansa, kansa kaɗai ya cutar. Mu fahimci wannan matsalar da take ya jama'a. Kamar yadda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kafin wannan ayan Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajanna ne ko alfaina ne?
وجدنا ما وجدنا.
Wajanna alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Duk wanda ake cewa zo ku bi Allah, zo ku bi manzon Allah, sai ya ce a'a, muna da dan wani abun yi tukunna da dan saura, ai kaza ma mun samu iyaye da kakanni na kai. To wannan bai gama miƙa wuya ba, ba da shi ake ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan aka kai ga matsayin irin wannan, kowa na bin son zuciyarsa, to kai ta kanka. Wanda ya halaka, halakarsa ba za ta ja ka ba, kai kai ƙoƙari kar ka halaka da shi. Inda halakarsa za ta shafe ka shine ka biye masa. Amma in ka bi Allah, ka bi manzon Allah, to halakarsa a kansa za ta tsaya. Kai kuma in kai ta kanka, to sai ka ga ka tsira. Allah ka ba mu ikon tsira, ka kuɓutar da mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna ta'a.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa yaquluna, zaka ji suna cewa ta'atun, mun bi, mun ji, mun bi, ma'ana mun yi biyayya, mu masu biyayya ne. Amma Allah ce ƙarya suke yi. Me yasa? Saboda fa'iza barazu min indika, da zaran sun bar inda kake, shine ma'anan magana, da zaran sun fita daga inda kake, bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul. Da yawa tawaga, da yawa wasu daga cikin wasu din sai suke zuwa suna sake-saken abin da ba shi ka faɗa ba, ko suke sake-saken ya za su yi su warware abin da ka faɗa. Cikin dare su je su samu wannan, kun ji fa abin da Muhammadu ya faɗa, yanzu ya za a yi? Kun ji sirrinsa, kun ji abin da yake ciki, wace mafitar za a, wace hanyar za a bi don a warware shirinsa. Mun fahimta? Akwai munafukai haka suke yi, da annabi suke yi ne. Duk abin da manzon Allah ke yi na shirye-shirye da tsarin tafi da musulunci da garo addini ci gaba, suna ji. Da sun tafi kuma su nuna sun miƙa wuya, su nuna su mumine ne, amma barin gun annabi ke da wuya, sai su kama kuskus ko dai a tsakankaninsu ko ma wasu da su da wasunsu wanda ba musulmai ba, Yahudawa, ya su je su kama sake-saken ya za su yi su ha'inci manzon Allah da musulmai da musulunci. Kamar yadda Allah ya faɗa, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Can wa iza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithuna ma fatahallahu alaikum. Suna kwaban junansu kar su tona sirrin su. Allah dai ya faɗi, ya tona musu asiri. Allah ya ce su ne wa'annan. Wa yaquluna ta'a fa iza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqulu. Da sun bar inda kake, wasu daga cikin su, wato ba duka sahabban ba, a'a, wasu munafukan cikin kenan ko akwai munafukai. To su munafukan bayyata, sai kaga sun je sun kwana kuskus, sun kwana Neman taya za su yi su ware abinda manzon Allah yake sakawa. Allah ka tsare mu da sharrin su. Allah ta'ala ya ce wallahu yaktubu ma yubayyituna. Su yi ta yi, su yi ta kulla makircin su, Allah na recording, ma'ana a tare da su akwai wato ainihin kiramun katibin, akwai mala'iku tare da su suna rubuce duk abin da suke yi, suna recording din duk abin da suke yi, ana kuma tarawa. Mafhum? Akwai mala'ikun nan da aka wakilta musu suna tare da su. Don haka wallahu yaktubu ma yubayyituna, Allah ya san abin da suke kullawa da daddare na makirci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ƙoƙarin saba wa manzon Allah da suke yi, na ƙoƙarin wargaza shirin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke yi, Allah ya sani. Allah ta'ala sai ya ce fa'arid anhu ya Rasulullah, kau da kai daga barin su, ƙyale su, fita harkan su, kar ka damu da su. Mun fahimta? Kar su daga ma hankali, ƙyale su. Saboda me? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Allah ya san abin da suke kai, kuma Allah ya isan ma daga sharrin su da fitinan su. Don haka fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Kauta kanka daga barin su, ƙyale su, wato ainihin ka dogara ga Allah. Allah ya isa mai taimako, Allah ya isa mai jibintar lamuranka, Allah ya isa abun dogaro, abun mai da lamura gare shi. Ma'ana kaidin su ba zai wato ainihin yi tasiri gare ka ba, saboda kana da kariyar Allah, kana da jibintan Allah. Allah ne ke jibintan lamuranka ba wani ba, kuma Allah da ke jibintan lamuranka ya san duk kaidin da suke yi. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla makircin su, Allah na wore makircin nasu ko yana mai da makircin a kansu. Da haka kar ka daga hankalinka a kansu. Wato anan Allah na lallacin manzonsa akan cewa kar ya damu da su, kar ya shagala da su, ya fita harkansu, a ci gaba da da'awa, a ci gaba da yin yada musulunci, a ci gaba da jihadi. Kulle kullen su ba zai yi tasiri ba, ba za su kai labari ba. Fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Irin su ne wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa atana summa tawalla fariqun minhum. A baki za su ce mun yi imani da Allah, mun bi, mun ji, mun bi, amma ƙarya ne, a iya baka ne. Munafunci na ciki, zuciyar kafurar zuciya ce. Allah ka tsare mu. Wannan ana gaya mana ne don mu kiyaye irin waɗannan ɗabi'u. Kada mutum ya kuskura ya ha'inci kansa tsakaninsa da Allah. Kada mutum ya kuskura ya ha'inci kansa tsakaninsa da biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bayyana a fili, amma na ciki na ciki, to kansa yayi wa. Saboda Allah shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama ko. To alqur'anin kuma yanzu da ake karanta mana da sunnarsa da ake karanta mana hujja ce gare mu. Daidai yake da kamar yanzu manzon Allah ne yake mana magana. Idan mutum ya kauce wa faɗin Allah da manzonsa a yanzu, daidai yake da wanda ya kauce wa faɗin Allah da manzonsa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tsare mana imani. Sai Allah ta'ala ce afala tadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Ubangiji ta'ala ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin bara su yi lura da alqur'ani ba, da ayoyin qur'ani da darussa da wa'azuzzuka da suke cikin qur'ani da suke karantawa ba, da irin fusahan qur'ani da balagarsa da gagaransa da kasancewarsa gagara gasa ga dukkan larabawa, ba za su kula da wannan matsayi na qur'ani ba? Ai walau kana min indi ghairillah, yadda suke faɗa, su ce ƙur'ani tatsuniya ce, su ce ƙur'ani kaza ne, bokanci ne, zube ne, waƙe ne, ƙur'anin nan inda su ce annabin kiran ƙur'anin yayi. Mun fahimta? Allah ya ce walau kana min indi ghairillah, ƙur'anin nan da daga wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓanin ra'ayi da yawa a ciki. Amma ƙur'ani yana tafiya ne bai ɗaya, bai karo da juna. Kawai in ma kaga wani goya ma tashabuhi baka gane bane, fas'al ahlal zikr, je ka tambayi wanda suka gane sai su ganar da kai. Amma bai karo da juna.
Qur'ani bai warware juna, kamar yadda sunna da ta inganta ba ta ware Qur'ani. Mun fahimta? Haka abun yake. Don haka Allah ta'ala ya ce shi Qur'anin nan ba don daga Allah yake ba, da an samu ta'arudi, an samu saɓanin ra'ayi. Kamar da Allah ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, a suratu Muhammad. Shin ba za su lura da alqur'ani ba, ko dai zukatansu akwai kwaɗuna ne sun kukkulle zukatan, zukatan a kulle suke da kwaɗo, ba sa iya gani, ba sa buɗuwa su gane haske. Wato shi Qur'ani tadabburi shi ke amfana mai karanta shi. Idan kana ta karanta Qur'ani babu tadabburi, babu lura, baka sha gardin Qur'ani ba ya ɗan uwa. Kai ƙoƙari kana karanta Qur'ani ka ɗan san me kake faɗi, sai ka ji garɗi da zaƙi da ɗanɗanon Alƙur'ani mai girma. A nan za ka gane menene Qur'ani, a nan za ka gane tasirinsa. Ana son karanta Qur'ani bi tadabbur, da tadabburi. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan Ubangiji ta'ala ce da wani da Qur'ani ba mun Allah yake ba, to lalle da an samu saɓani da yawa. Shi yasa Alƙur'ani mai girma babu wani saɓanin ra'ayi, don mai maganan Allah ne kaɗai zalla a ciki, babu wani saɓanin ra'ayi. Inda misali a wasu mutane daban-daban ne. Yanzu misali ka duba constitution, dokoki na Najeriya. A cikin wato ainihin kowace doka sai ka tayar da ra'ayoyi daban-daban. Mun fahimta? Ma'anar ra'ayoyi daban-daban a matsala guda ɗaya, za ka iya samun doka ta yadda a abu kaza, sai a ce ma wani katon shi ma a shekara kaza da kaza da kaza an kafa hujja da shi ya yi wa abu kaza, sai a ce shi ma yana iya zama mai doka, ya zama doka kuma zai iya zama dalili. Ko kuma a'a, majalisar ta shekara da kaza da kaza ta zauna ta kulla abu kaza, ta yi yarjejeniya, ta sa hannu, dokan kaza ne. Wato ko dai ya kara wancan ƙarfi na da, ko ya rage mai ƙarfi, ko ma ya share shi. To saɓanin na Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'anin tun da ya zo duk dokokin zina haramun ne, haka Qur'ani ya ce, to har duniya ta tashi a Qur'ani zina haramun ne. Baka taɓa samun Qur'ani ya zo ya ce ba haramun ba ne. Haka ne? Ludu haramun ne, to haka abun yake. Riba haramun ne, to haka dokan take, babu canji. Mafhum? Allah ta'ala ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda daga wani Allah yake, da an samu saɓani mai yawa wato a cikinsa, da an samu saɓani mai yawa a cikinsa. To amma da yake daga gun Allah yake, to shi yasa babu wani saɓani a cikinsa. Hadisi ya zo ya tabbata daga ainihin Amr ibn dan Shu'aib, daga babansa, daga kakansa. Amr dan Shu'aib ya ce wata rana jalasna ana wa akhi majalisan ma ahabbu anna li bihi humar na'im. Mun zauna a wani majalisi, yana nufin majalisin da sahabbai ke zaune. Sahabbai suna zaune, suna tare, suna tattaunawa. Sai suka zo gilmawa, da suka ga sahabbai ne zalla, sai suka yi kwaɗayin bai kamata su wuce wannan majalisin ba su zauna sun ɗan wato ainihin tsotsi wani abu na ilimi ba. Sai suka ɗan samu gefe, sai suka zauna ɗan wasu mintuna. A wannan zama da suka yi, sai ya zamana dukkanin manya-manyan sahabbai ne suke haɗe a wurin. Mafhum? Sahabbai ne manya-manya na manzon Allah suke zaune a wannan majalisi ɗin. Shikenan sai Amru ɗan Shu'aibu ya ce sai muka ƙi mu wuce wannan majalisa mai tsada, kuma ba ma son mu yi rashin da'a mu je mu kutsa cikinsu. Sai muka samu gefe, sai muka zauna mu biyu ɗin dukanmu ɗan wani lokaci. Ya ce muna zaune sai muka ji sun kawo dama sabai duk inda ka same su ba maganan ƙwallo suke ba, ko ba maganan siyasa suke ba, ba maganar ko kasuwanci ba za ka ji suna tattauna, ko kasuwa ba ruwansu da ita, in sun baro ta sun baro ta, ko maganar kasuwanci ba za ka ji suna yi ba, sai dai maganar gyara ibada, maganar ci gaban addini, maganar Ƙur'ani, ya menene ma'anan kaza, menene ma'anan kaza. Koyaushe suna watsa kwakwalensu ne dangane da Ƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amr dan Shu'aibu ya ce sai aka karanto wata aya. Wannan ayan da aka karanto, shikenan wasu daga cikin sahabbai sai suka ce ma'ananta kaza ne, wasu suka ce a'a ma'ananta kaza ne. Sai kowa yake ya kafe akan ra'ayinsa, shi yana ganin ma'anan ayan nan fa yadda ya fahimta ne, babu canji. Wannan ya ce, wannan ya ce. Suna cikin haka sai ga manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Jin sautukansu sai ya fito, fiskarsa ta yi ja, Na daga alaman da ake gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci ko hankalinsa ya tashi, a ga fuskarsa ta canza ta yi jajazir sallallahu alaihi wasallam. Fuskar Annabi in hankalinsa ya tashi ja take zama. Nan take suka ga Annabi ya fito fuskarsa ta yi ja, ya ɗauki ƙasa yana watsa wa sahabban, ku duba ƙasa ya ɗauka yana watsa musu, mana kun shiru, kowa ya rufe bakinsa. Haka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Don Allah yanzu muna da irin wannan tarbiyya. Yanzu kuna zaune a majalisa, malamin ku ya fito ya ji kuna wani jayayya ya watsa muku ƙasa, wani daga ya bar majalisar ku zai ce malam ya raina min wayo. Haka ne? Ko babanka ne ko baba ne ya zo samu yara suna abubuwa, in yi musu irin wannan sai ya samu mai masa martani, in ma dai kai tsaye ko a fakaice, saboda irin tarbiyyar da suka samu ba irin ta muke da shi ba. Annabi ya watsa musu ƙasa, ma'ana watsa musu ƙasan nan yana nuna abun ya dami Annabi, ya za a yi irin wannan ya fito cikin su. Qur'anin suke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, shin wato ainihin mahalan ya qaum, kun shiru, kowa ya rufe bakinsa ya ku mutane. Bihaza, da irin wannan abun da kuke yi, ahlakat al'umman min qablikum, al'ummatai da yawa suka halaka. Kar ku yadda ku jawo kanku halaka. Annabi yana ɗaga murya yana musu tsawa cewa su daina irin wannan, kowa ya shiru. Da irin wannan musun, wannan ce kaza ne, wannan ce kaza ne, al'ummatai da yawa suka halaka. Bi ikhtilafihim ala anbiya'ihim wa darbihim alkitaba ba'daha bi ba'din, suna saba wa annabawansu, suna ainihin kore littafi da littafi ko aya da aya, wannan ya kawo aya, wance ya kawo aya, a kama musu. Irin abun da malamanmu suke yanzu a social media, alkhairi ne kuma sharri ne social media ko irin wannan. Kaga mutum ya kafa kyamara yana zagin wani dan uwansa malami, zagi fa, zagi fa. Wani malamin ya haife shi, ya ainihin haife shi a ilmance, ya haife shi a shekaru, sai ya fito wai ka je yana zagin malami akan wai malamin ya faɗi wata magana. Ina ladabi, ina tarbiyya, ina zai samu albarkan iliminsa? Irin wannan fitina ita ta halaka al'ummatai da yawa. Irin wannan fitina manzala ce ita ta tarwatsa al'ummatai da yawa, suka zama ba su da ƙarfi, suka zama rauni, wahan ya same su. Irin abun da ke tinkara mu kenan. Wannan ya zagi wannan, wannan ya ce wani ƙarya yake, kai tsaye ya ƙaryata malami wanda ya fi shi, kai tsaye ya ce malamin ko ɗan iska ne ko zindiki ne, ya ainihin ɗauki wata kalma mummuna ya jefe shi da ita. Allah ya tsare mu. Kunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai ya ce warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce shi Qur'ani akwai ayoyin muhkamat, ayoyi waɗanda suke ainihin kai tsaye zahirin abu suke nufi, babu wani wato shubha a ciki, babu tashabuhi a cikinsu. Akwai ayoyi kuma mutashabihai. Allah ya ce to masu neman fitina jahilai ayoyi mutashabihan suke bibiya su karantar da al'umma ayoyi muhkamar mana, ai su ne Ummul kitabi inji Allah. Don me za su ta bibiya mutashabihat alhali ba su gane ba? Ba don komai ba sai don su cimma burinsu, don su zagi wanda suke so su zaga, su rena wanda suke so su rena, mun fahimta, su ci mutunci na wanda suke son su ci mutuncinsa. Wannan babu kyau. Allah ya tsare mana wannan al'umma tamu. Allah ya haɗa kanmu akan daidai. Ubangiji ta'ala ya manzo sallallahu alaihi wasallam a nan wurin ya ce abinda kuka gane ku je ku yi aiki da shi, abinda kuka gane ba ku tambayi wanda suka gane, ku daina cece ku ce wane ya ce wane ya ce. Mun fahimci wannan jama'a. Amma yanzu da zaran magana ta fito, za mu ji illan hakan a gaba. Da zaran magana ta fito me yake faruwa? Sai a kama cece ku ce ko? Ayan gaba ne ma mu waƙar mu sauri. Sai Allah ta'ala ce wa iza ja'ahum amrun.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iza ja'ahum amrun, da zaran al'amari ya zo musu, da sun ji wani labari, da sun ji wata magana, aza'u bihi min al'amni aw al-khawfi, na tsoro ko na aminci, sai kaga aza'u bihi sun kama yaɗa shi. Ma'ana suna ƙoƙarin yawan yaɗa labarai da fantsama labarai da wargaza labarai da jin labarin ba tare da tsayawa a tabbatar da inganci da sahihancin labarin ba. Wannan ba ƙaramin illa ba ne. Kawai da kaji an ce, kaji ya faru, baka tabbatar ba, kai ma sai ka sharing, sai ka watsa. Kawai ka ɗan gilma ne, wani ya ce kaza kaza kaza, baka san daga ina tushen ba, baka san hakika ba, ka dongola, ka dongola wa kanka rikici. Zaka je kai bayani. Duk abun da ka faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abubuwan da muke sharing, wallahi kar kai sharing abu, bidiyo ne, rubutaccen bayani ne, mun fahimta, mene sauti ne, ka tabbatar da gaskiyar. In baka tabbatar ba, gobe kiyama za ka tsaya gaban Allah, za a tambaye ka, ai ka watsa labari akan kaza, in ya bayyana ƙarya ne, ya za ka yi? Kawai daga gani ya ɗan burge ka, ka dongola. Mun fahimta? A ce wani ma ya sharing abu kaza, daga ganin wani na zagin wani, kai ma ka dongola don zagin ya je ya yaɗu, wancan ma ya dongola, ai an zagi wani, abun ya yi kyau. Kuma da masu zagin kashi kusan 85 cikin 100 suna yi ne don a samu dongolai, don a dongola musu, don su samu mabiya, su samu wanda za su abu na ɗinsu, ba don Allah ba ne ba. Allah ta'ala ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi. Da zaran wani labari ya zo na tsoro ko na aminci, na zagi ko na yabo ko na kaza, kawai sai a yada wannan labari, babu tsayawa a bincika, babu tsayawa a tabbatar, babu tsayawa a yi ta haƙiƙin lamarin ya ne yake, menene gaskiyar labarin, ba wannan, kawai a yada. Manzon Allah ya faɗi a hadisi, hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, yana nan a Musnad na Imam Ahmad, Imam Muslim kai, afwan, Imam Muslim ya ruwaito shi. Manzon ce kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum a ce wane kungurumin makaryaci ne wane, saboda me? In dai zai ke faɗin duk abun da ya ji, in zai ke yaɗa duk abun da ya ji, to ya zama makaryaci. Manzala ce wannan mai yaɗa duk abun da ya ji sunansa me? Makaryaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wani gun manzon Allah ya faɗi a hadisi da Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce allazi yaksuru min alhadisi amma yaqulu an-nasu min ghairi tasbitin, mutumin da yake yawanta yada labaran da mutane ke faɗi, babu tsayawa ya bincika, babu ta haƙiƙi, wannan mutumin wala tadabburin wala tabayyunin, bai tsaya yayi tadabburin labarin ba, bai tsaya ya binciki gaskiyar labarin ba. A sunan na Abi Dawud manzon Allah ya ce bi'sa matiyatur rajuli zam'amu, tir da abun hawan mutum in ya zama mai zato kawai, da zaran ya zaci abu kawai sai ya yada ko ya yi rubutu a kai. Tir da irin wannan. Akwai su ko? Akwai wanda zai zauna kawai ya shirya labari, imma labarin na ƙarya ko na ainihin zambo ko na zagi, kawai sai ya yada. To kai ka zo kawai ka ga labarin, baka tsaya ka tabbatar ba, kuma zai iya haɗawa ya ce wane ne ya faɗa akan wane, ko ya yi wani kalan sauti sai a ce sautin wane ne ya yi akan wane don a haɗa bala'i. Kai ka zo kawai ka yaɗa, baka tsaya ka tabbatar da gaskiya ba. To manzala ce ka isa, wato tir da lamarin mai irin wannan hali. Manzon Allah wani gun hadisi da ya gabata ya ce ya ishi mutum ƙarya ko maƙaryaci muddin yana irin wannan a rayuwarsa. A wani hadisin wanda shi ma Imam Muslim ya fito da shi, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam man haddasa bi hadisin wa huwa yara annahu kadhib fa huwa ahdul kadhibi. Duk wanda ya ba da labari shi kansa yana ganin labarin nan fa na ƙarya ne, to ya zama cikin maƙaryata. Ma'ana to me yasa ka faɗa? Sai da ka faɗa ka faɗa aka saurara sai ka ce amma fa kana ga ƙarya ne. Mun fahimta? Ka faɗi kana ga ƙarya ne, annabi ce to kai ma maƙaryaci ne. Me yasa ka faɗa? Ka san kana ganin ƙarya ne.
Tun baka tabbatar ba, kai kanka kana shakkan labarin kenan, baka da yaƙini, baka da tabbas, sannan ka je ka yaɗa shi. Annabi ce to kai ma ka zama me maƙaryaci. To mu kiyaye, hadisai suna nan da yawa wanda manzon Allah ya kobe mu akan yaɗa labarin da bamu da tabbas a kansa. Duk abun da ka ji, duk abun da ka gani, ka toshe kunninka, ka rufe idanunka, ka shige. Kan aji daga bakinka ya zama na lalle kana da tabbas, ya zama da za a tsitsiye ka a tambaye ka kana da hujja, kana da dalili. Mun fahimta? Kan aji daga bakinka. In ba haka ba, kai shirunka, saboda kar ka zama cikin waɗanda Allah ya zarga, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zarge su. Allah ta'ala ce su irin waɗannan mutane, wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi. Sai Allah ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Ina ma da in abu ya taso za su yi bincike, in bincike ba su da hanyar bincike, su mai da binciken abun waɗanda suka sani, ma'ana su mai da abun gun Allah, Ƙur'ani kenan. In wata matsala ce ta hukunci, a nemo shi a Ƙur'ani ko a sunna. In ba a gane ba, a nemi waɗanda suka gane, a ce a tambaye su don su ainihin samar da wannan yadda yake. Allah ya ce la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, da waɗanda suka nema su ainihin binciko musu din, su da sun gano haƙiƙanin labarin abunsu. Kaga da ba za a yaɗa labarin ƙarya ba kenan, da ba za a yaɗa labarin da ba haka yake ba kenan, da za a yaɗa labari wanda yake daidai, wanda yake babu shakka a cikinsa. Amma idan ya zama duk sanda abu ya taso za a yaɗa shi a yadda yake, to lallai za a yi ta yaɗa ƙarairayi waɗanda za su zamo bala'i a cikin mutane. Da haka lallai wato ya kamata mu kiyaye. An ambaci hadisi a nan wanda ɗan Umar, wato Umar ɗan Khattab da kansa ya yi, wato wanda hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da labari ya yaɗu, an ya taɓa yaɗa labari wa annabi ya saki matansa. A take Madina ta karaɗe da wannan labari, manzon Allah ya saki matansa. Sai na Umar kuma ƙyarsa tana daga cikin gidan manzon Allah, annabi na auren ƙyarsa Hafsat. Kaga ai dole yana cikin wanda hankalinsu zai tashi ko? A ce manzon Allah ya sakan masa Hafsat, dole hankalinsa ya tashi. Kama aje Hafsat, a ce manzon Allah da kansa ya saki matansa gaba ɗaya, dole hankalinsa ya tashi. Sai na Umar bai yadda da wannan labarin ba, ya taso yana sauri ya nufi masallaci, ya zo ya tarar da mutane suna ta kuskus, suna ta faɗan ai annabi ya saki matansa, annabi ya saki matansa. Sai na Umar sai ya wuce direct, bai saurare su ba, ya je kan manzon Allah. Yana zuwa inda manzon Allah ke, ya nemi izinin shiga a gefen masallaci can kurel, annabi ya mai izini. Kai tsaye ya tambayi annabi ya ce, ya Rasulallah, a tsallakta hunna, ka sake su da gaske? A haka kun san sai na Umar yadda yake. Ya ce sakan matanka kai da gaske? Annabi ya ce la, ban sake su ba. Sai na Umar ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Hankalinsa sai ya dawo hayyacinsa, sai ya natsu. A irin sai na Umar, dan Allah da bai tsaya ya zo ya hakikani ya ji gaskiyar labari a tushensa ba, me zai faru kake tunani? Da barna mai yawa za ta faru. Da zai iya zuwa ya fara da ƙyar tasa tukunna, ya sare wuyanta, ya bubbuge ta, matar manzon Allah din ƙyarsa, don ya san laifi aka yi aiki. Mun fahimci wannan? Amma bai je gun matan ba, bai je gun kowa ba, bari ya zo gun wanda sakin ke hannunsa. Ba shine inda za a ji hakikanin gaskiya ba. Ya taho gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi na masallaci, ya kira da sauti mai girma, ya ce ya Rasulullah, ka saki matanka? Annabi alaihi salatu wasallam ce la, ban sake su ba Umar. Sai na Umar sai ya fito a cikin jama'a ya daga muryarsa, dama mutum ne mai murya. Sai na Umar in yana magana ko ba sifika a wuri gaba ɗaya zaka ji wurin na ɗauka, yana da katon murya, haka Allah ya mai wannan baiwan. Yadda yake sadauki gashi da abun nan, haka muryarsa take katuwa, ma'ana tana da sauti. Ya ƙara ɗaga muryarsa, ya fito bi ala sautihi, da maɗaukakin muryarsa, yana shelantawa cikin sahabbai, yana ce musu lam yutalliqir rasula nisa'a, annabi bai saki matansa ba, kowa ya kulle bakinsa. Daga lokacin sun san duk wanda ya kuma faɗin maganan, in sai na Umar ya ji, kowa ya san abin da zai biyo baya, tunda shi da kansa ya shelar, ko ba ka ba ne ba? Shikenan sai aka rufe wannan labari. Da ya yaɗu har cikin gidaje, amma daga jin shelar sai na Umar cewa ƙarya ce, magana ta ƙare.
To in ka ji labari an kawo maka, kar ka tura, kar ka ɗau mataki sai ka tambaya. Kamar yadda Allah ce, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In aka ce ma kaza ya faru, in kana da hanyar bincike ka bincika, in baka da hanya ishiru, kar ka yada, ka bari sai hakikanin ya fito ka tabbatar. In ma akwai inda ya kamata ka faɗa don a ɗau mataki, abun nan mataki, sai ka faɗi. In ba haka ba, ka kame bakinka ka yi shiru, shine zaman ka lafiya, shine yafi alkhairi a gunka. Mun gane wannan? To Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ko?
Na'am.
Ba don falalan Allah gare ku ba, ya ku musulmai, da rahmarsa ba gare ku, lattabatumu shaytana, lalle da kun bi shaytan. Saboda a irin wannan yaɗe-yaɗe da kuke yaɗawa, lalle yaɗa ƙarya aikin shaytan ne, yaɗa ƙarya tsarin wato shaiɗan ne, don haka shaiɗan kuke hidimtawa. Allah ta'ala ce ba don falalarsa gare ku ba da rahmarsa gare ku ba, to da kun zama mabiyansa. Allah ka tsare mu da sharrin shaiɗan. Illa qalila, sai ɗan kaɗan wanda Allah ya taimaka ya kare daga sharrin shaiɗan. Allah ka tsare mu, ka samu cikin ɗan kaɗan daga wanda suke cikin kariyar ka daga sharrin shaiɗan a koyaushe a ko'ina. Za mu tsaya nan insha Allah sai gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.